KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman. Shirin namu a yau za mu kawo muku tattaunawa ta musamman da shugabannin ƙananan hukumomi 21 da kuma ƙungiyar TKG suka yi tare da EXCO haɗi da coordinator na ƙungiyar ta TKG. A yi kallo lafiya. Duka cikin shirin namu dai za ku ga cewa an gabatar da takardun zama ambasada ga shugabannin ƙananan hukumomi 21 tare da yin kira gare su da su ci gaba da yada manufofi da shirarwan gwamnati domin ciyar da wannan jiha da ƙasa baki ɗaya. Haka zalika an yi kira ga shugabanni ƙananan hukumomi da na ƙungiyar da su zamanto tsintsiya maɗaukin ki ɗaya domin ci gaba da yada manufofin mai girma gwamnan jiha, Kwamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da irin ayyukan alheri da yake gudanarwa a ciki da wajen jihar nan ga jama'a.
Da Allah ya kawo ku nan lafiya, muka zauna muka yi wannan taro lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ubangiji Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya.
Duk wanda ke wannan wuri ya ga abin da DG ya yi muna lokacin da muka yi wancan taro na shekaran jiya a masaukin shugaban ƙasa, da takawa mu zuwa gidan gwamna, da shigar da ya yi ya hito da gwamna cikin minti 2. Wannan ba ƙaramin mutuntawa ba ne ga ƙungiyar TKG. Allah ya ƙare maka jagora.
In lokaci ya kai mu yi launching na ƙungiya, domin shi ko ba a barin mutum da nauyin abu guda. Mu yi launching na ƙungiya, mu tara ma ƙungiya kuɗi ta tafi da ƙarfin abin da Allah ya bata ta taro. Lokacin da ciyawoyi za su yi kashin kuya kowa miliyan 100 100 tun da ana ji ta tafi. Ko ba a ko ina za mu ga mun kama biliyan 2 da miliyan 100. Abin ga yaro na sai ya nashi da manyan kaji. Domin mu samu familiarization tsakaninmu da TKG da ciyamomi na local government, don ku an grassroots na siyasa. Wallahi ko mutum na so ko bai so, kun yi sanin sirrin abin da local government take ciki da abin da kuke ciki. Da ko a grassroots na siyasa, kuma yanzu Allah ya kawo lokacin da ko mutum da Allah shi ya muku biyayya don kuna samun daidai daidai. Ina daga wata gana ko? Eh? Sai da ta hankulan muri ɗaya. Allah shi ba mu iko biyayya ga shugabanci. Su kuma shugabanci Allah ya ba su iko yin muna abin da adalci. Kuma Allah shi jagora. A kada in cika kuna surutu, jama'a kun ji manufofin ƙungiyar ta TKG, mu kama ma gwamna wajen cimma nasarorin abubuwan da muka sa gaba. 2027 kamar ta taho da inda akwai rai lahiya. Shi ne wanda Allah bai wa jinkiri shi ya bai gani. Allah ya sa mana cikin masu jinkiri. To mu kama mu yi tsaye yadda muka sha miya ga 'yan tsira mu har mun sha miya har na sha muka da zuwa dole. To Allah shi kama mana ya kasance a 'yan siyasa 2027 mai girma gwamna ya dawo da kuma rabon Asiwaju, Allah ya kaddare shi ma shi akwai rabon dawowa. Da fatan Allah shi mana jagora.
Assalamu alaikum. Wannan rana ce da ya kamata mu yi godiya ga Allah subhanahu wataala kuma mu yi godiya gare shi. Wannan rana ce ta farin ciki gare mu. Wannan rana ce ta murna da Allah ya kaddari yau mun tara masu siyasar jihar Kebbi. Saboda ba wanda yake da siyasa a ƙasar nan bayan chairman na local government. Ina ganin a hikimar shugaban ƙasa ya ba su autonomy, a hikimar gwamnan jihar Kebbi ba su 'yancin kansu. Kamar yadda kuka ji an ce wannan taro da aka haɗa yau, an haɗa shi ne musamman domin ƙulla zumunci, domin ƙulla alaƙa wadda ke tsakaninku da Alhaji Umar Idris Buro. Yau a ƙara ɗaga ta zuwa ga ɗan shi MD na nama. Muna son ku koma tsintsiya ɗaya maɗaurinta ɗaya. A dalilin haka aka kira ku, aka kira coordinator duka local government su ma su zo a haɗa ku yau. Daga yau MD nama ya ce duk kun koma ambassadors Na TKG. Akwai takarda da zai gabatar zuwa gare ku ta taya ku murna da fata alheri na wannan zaɓen da kuka ci, da amana zai ba ku ta coordinatocin mu. Don Allah, duk abin da za a yi a local government, idan amanar da kantuwa da ALGON ya faɗi gaskiya ce, to daga yau duk abin da za a yi muna son a yi shi da coordinatocin mu. Sannan coordinatoci, kada ku yadda ku yi wani abu ba tare da sanin ciyamomin ku na local government ba. Idan mutum ya ɗauki wani mataki ya yi gaban kanshi, duk abin da ya biyo baya ya kuka da kanshi. Ciyamomi wa'yan ga zaɓen su an kai, ba mai ikon ɗiba su, ku kuma zaɓo ku mun kai mun ka laƙa wurin nan. Don haka ga tafiyar nan ba ta yi sai tsakanin ku da suwa, ba ta yi sai tsakanin mu da suwa. Shi yasa muka zaɓi yau a haɗe ku tare da su domin a haɗa wannan zumuncin. Akwai zama na musamman da izinin Allah wanda za a ba kamar haka ba zuwa gaba idan hankalin ku ya fara kwanta, aiki ya fara kama. Mai girma MD da Alhaji Umar Idris Bruce da Director General, da izinin Allah za mu haɗu wani gari wanda ba zan faɗi suna ba yanzu, domin a ƙara ƙulla amana. Sannan kamar DJ ya bayani, kowa ya ga abin da ya faru satin da muka je muka tattaki zuwa wurin mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ce wannan tafiya yanzu aka fara. Mun fara da mai girma gwamna, mun sauko zuwa gare ku, za ta je ƙasa. In kun je kuma za ku tara kansiloli da kwamitocin nan. Wannan shi muke fata mu ga kun tara kwamitocin nan tare da kansiloli, a tattauna, a san matakin da aka su ma su san wa'yancan da ake a ward ward. Kamar yadda muka ba da umarni, duk ciyaman da wurin ga na san coordinator ya tunkare shi domin yin ward ward. Duk ciyaman da wurin ga an ce a haɗa da kansiloli domin a yi waɗannan exco na ward ward. Wannan muna son mu kulla amana ce tsakaninmu. Akwai zonal da aka gare mu, vice chairman da saura da exco na state. Don Allah kowa ya san na gare na local government shi ya neme su a zauna da su. Wata magana muke wannan ita ce party ita ce uwa gare mu mu duka, duk ɗayan party muke, kuma kowa APC yake wurin nan. Ba mun kauce mai APC ba ne da mun kace kada ɗauko wanda yake exco na party. Ita shi siyasa buɗa ta ake yi. Party su kawo nasu mutane, wannan ƙungiya ita ma ta kawo nasu mutane. Don haka mu ɗiyan party muke, kuma ƙarshen party muke. Kamar yadda DJ ya magana, jagora ya jawabi, mun san ana nema a kawo da ƙananan ƙungiyoyi domin a kawo wannan tafiyar cikas, a kawo faɗa kamar da an kai da ƙungiyoyi na baya. To insha Allah wannan ba zai faru ba. Kuma idan an samu goyon bayan ku, ba wanda adda ikon kafa office a local government ba tare da yadda ku ba. Wannan muna neman wannan goyon baya gare ku. Mai girma MD, kamar yadda muka yi shawara, ba dogon jawabi za mu yi ba, lokacin sallah ya yi, jama'a sun zo daga nesa kuma su koma nesa. Muna son a tashi da kai da DG da jagoran siyasa a gabatar da takardun nan na taya su murna da aka rubuta ma kowane kantoma local government, kowane chairman na kowace karamar hukumar. Akwai bajan zama ambassador. North da Borno South.
Da muke zantawa da wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi, sun bayyana jin daɗin su irin yadda tafiyar ta TKG ta soma, kuma tare da jaddada goyon bayan su 100% na ganin wannan ƙungiya ta ci gaba.
Alhaƙiƙanin gaskiya, wannan abu ba ƙaramin abu ba ne, abu ne na mutunta da karamawa, kuma a shirye muke kamar yadda jawabai suka gabata, kuma ALGON namu ya yi bayani cewa mu ba mu da wata tafiya wadda ta wuce ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
Shi mun halarci taro na masu ruwa da tsaki na wannan ƙungiya ta TKG. To alhamdulillahi, kuma kamar yadda ka ce, na wakilci yankin Zuru duka da cikin camomin mu mu huɗu na ƙasar Zuru, ni ɗaya Allah ya kaddare na samu halartar wannan taro. To alhamdulillahi, abubuwa da aka tattauna a wannan wuri gaskiya na gamsu da su, kuma kamar yadda shugabanmu wato ALGON chairman ya yi bayani a madadin mu camomi 21, muna akan wannan matsayar.
Wannan tafiya ta Kauran Gwandu, muna masu tabbata muku da cewa mu Zuru Local Government mun ba da goyon baya 100% saboda mi? Saboda tafiyar da shi Kauran Gwandu ka yi, an ga haske bisa gare shi, mutum ne mai adalci kuma mutum ne mai son talakawa.
Kuma mutum ne mai son 'yan siyasa.
Ina tare da wannan ƙungiyar sosai saboda manufofinta shine ina ka hito ƙaura, ina za ka je ƙaura, ina ka fito APC, ina za ka je APC.
Babu shakka wannan ƙungiya ta TKG ƙungiya ce mai albarka, kuma matsayin mu na jami'in na ƙananan hukumomi, insha Allah za mu sa mu da abin aljihunmu da komi da abin namu, insha Allah, domin mu taimaka ma ita wannan ƙungiya. Ba wani ma aka wa wannan ƙungiya ba, mu ne jami'in ƙananan hukumomi aka wa ƙungiya. Da fatan Allah ya ja zamani kuma Allah ya nuna mana lokaci na mun gode.
Ƙungiyar nan kuma a shirye muke 100% da mu goya ma wannan ƙungiya baya a duk lokacin da buƙata ya taso.
A gaskiya wannan ba ƙaramin tunani ba ne da farko na ƙirƙirar wannan ƙungiya ta TKG, kuma shi ɗan Majan Gwandu da ya wannan karamci, Allah saka mishi da alheri.
Da haka muka kawo ƙarshen shirin. A madadin hukumar gidan talabijin ta Ƙauran Gwandu TV da sauran waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki ganin shirin ya kammala, musamman wanda ya ɗauka muna hotunan wannan shirin, wato AB Shooter, ni da na shirya na gabatar, Nura Bena, ke cewa sai wani lokaci.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.